Aljanna. A zo shi ma'ana duk ceton yana tafiya yana tafiya har Allah subhanahu wata'ala ya sa a gama yanke hukunci a rayuwar ɗan adam ta lahirarsa da ba a san kuma menene ba illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so wa kansa kuma shine ƙarshen mu. Allah ka kyautata ƙarshen mu, Allah ka sa mu dace. Allah ya ce sai da izinin Allah. Ya alamu ma baina aidihim, Allah shine yake da sani akan dukkanin abin da ɗan adam yake gudanarwa a cikin rayuwarsa. Wa ma khalfahum, da wanda ya wuce Allah ya sani kafin ka yi ya san zai yi, za ka yi shi, kuma bayan ya wuce ya san ka yi shi. Wala yuhituna bi shay'in, mutane Allah subhanahu wataala ba abin da yake rufe shi daga al'amuran mutane. Min ilmihi, daga iliminsa Allah subhanahu wataala wanda ya bayyana shi ga dukkan abin da ya sanya wa ilimi, iliminsa kaɗan ya sauko mana da shi gidan duniya ake amfani da shi aka samu wannan ilimi. Allah dukkan abin da ya so shi yake yi, babu abin da yake kewaye Ubangiji ya hana shi ganin komai. Wasi'a kursiyuhu samawatu, Allah ya ce kursiyinsa ta faɗaɗa, ta faɗaɗa, ta yi girman sammai da ƙasai. Allah subhanahu wata'ala, malamai sun ce ka tambaya akan menene ma al-kursiyu bid'a ce. An tambayi Imam Malik ya ce to aka ce masa menene kursiyin Ubangiji, menene daidaiton Ubangiji akan al-kursiyu? Imam Malik ya ce al-kursiyu ma'alumun, kamar da muka san kujera da abin zama sananniya ce a gurin ɗan adam, kamar yadda mutum yake zaune kujera ce ko benci ne ko wani abu ana kiransa kursiyu. A larabce kujera, a larabce benci ana maq'ad. To yadda aka zauna Allah ya ce ba wanda ya san shi sai shi. Imam Malik ya ce al-kursiyu ma'lumun wal kaifu majhulun, yadda Allah ya zauna kuma kowa ya jahilce shi, babu wanda ya san shi. Wasu'alu anhu bid'a, yace tambaya akan hakan ma ya zama bid'a ce ga dan adam yayi bid'a ce, ya kirkiro kansa wani abu wanda zai kai shi ga halaka. Yace to saboda haka kuma menene bid'a? Imam Malik yace wa kulli bid'atin dalala, dukkan bid'a tana kaiwa ga bata, wa kulli dalalatin finnari, dukkan bata kuma tana kai mutum ne zuwa ga wuta. Saboda haka yadda Allah kawai ya ce kursiyinsa sun mastawa alal arshi, ya ce bayan ya gama halittarsa Allah subhanahu wata'ala fi sittati ayyami, a cikin kwana 6 ya gama halittar sama, ya komo ya gama halittar ƙasarsa, ya ce sun mastawa alal arshi, Allah sai da ya gama ikonsa ya gama abinsa ya zo ya daidaita akan al'arshinsa. To wannan daidaitan Imam Malik ya ce majhulun ne, abun jihala ne, an jahilci abun, ba wanda ya san shi sai shi Allah subhanahu wata'ala. To kada ma ka tambaya a kansa, kada ka tambaya, tambaya a kansa bid'a ce. Wala ya'uduhu hibzuhuma, babu kuma abin da yake gagarar Ubangiji akan kare sammansa da ƙasansa da kursiyinsa da al'arshinsa. Shi yake kare kansa, shi yake kare kursiyinsa, shi yake kare al'arshin Ubangiji. Al-kursiyu wurin zama da Allah subhanahu wata'ala ya daidaita, shi ya san yadda ya yi halicci abinsa, shi ya san daidaitansa, shi ya san yadda yake tafiyar da ikonsa akan wannan magana da ya yi da kansa. Kariyarsu kuma al'arshinsa da kursiyinsa shine yake kare abinsa. Allah subhanahu wata'ala yake tsaranta, babu wani da ya sa shi ya masa wannan aiki. Wa huwa al-aliyu, Allah ya ce shi ne maɗaukaki da ya ɗaukaka akan komai, akan kowa. Al'azimu shine kuma mafi girma, mafi girman halitta, mafi girman iko, mafi girman komai a duniya da lahirarsa. Allah ya gaya kansa haka. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan ya yi mana horo ne da mime mu gazgata da dukkan abin da muka karanta, ba a cikin wannan aya kaɗai ba, a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Azabarsa da ladansa, sawabinsa da Allah subhanahu wata'ala zai bayar ya tanade shi ga wanda ya imani. Wanda ya imani zai samu sakamako, wanda kuma ya kafirce shi ma zai samu irin sakamakon azabarsa da ya tanada zai yi wa wanda ya kafirce masa. Ba Allah baya kauce haddi, sai dai bawa ya kauce haddinsa da Allah ya saukar masa. Ka bi wannan ga limit ɗinka, in ka keta, ka ƙetare limit ɗinka, Allah kuma shi ya san irin abin da zai maka. In ya so ya zama ne shi al-ghafuru ar-rahimu, in ya so shi al-ghafuru ne al-halimu. Allah kuma zai kauce idansa ya ɗauke.
Ba wai dan ya manta ba, a'a, dan kawai ya yafe maka, ya maka afuwa. Allah kai mana afuwa. Allah ya ci gaba da cewa la ikraha fid dini, babu tursasawa a cikin addini. Ana gaya wa mutanen manzo sallallahu alaihi wasallam bayan musulunci yayi ƙarfi, musulunci yayi ƙarfi a duniya, aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an gama yaƙuƙuwa kala-kala da aka yi na kira zuwa tafarkin Allah subhanahu wata'ala, sai aka ce wa manzon Allah la ikraha fid dini, babu kuma tursasawa yanzu a cikin addini. Babu tursasa a cikin addini saboda mai ayoyin Allah sun yawaita. Alƙur'ani ya cika, an kawo hujjoji a mabayyana, Allah ya baka da hankalin kanka ba sai an tursasa maka kai imani da Allah ba. Kaga dare, kaga rana, kaga safiya, kaga wata, kaga rana ta fito, kaga ayoyin Ubangiji wanda yake da babban mamaki cikakke. Har Allah subhanahu wata'ala ya kinsa jinjiri a cikin cikin mahaifiyarsa, a cikin mahaifa ya kinsa shi tun yana ɗigon mani ya zama tsoka, sannan ya zama gudan jini, ya zama tsoka, sannan a zo a lulluɓe tsokan nan da ƙashi. A lulluɓe ƙashin da tsoka a halicci mutum, tantirin mutum gashi nan ya fito, ya zama mutum, an haife shi tun yana ɗan mitsitsinsa, Allah kuma ya girmar da shi tun yana koyon zama, ya zo yana rarrafe, ya zo yana tsayuwa, ya zo yana tafiya, ya zo ya girma, ya zama matashi, ya zama tsoho, yana tafiya da ƙafafuwa guda biyu, ya zo yana tafiya da ƙafafuwa guda uku. Wala Allah tsufa ya zo ka ɗau sanda gashi nan. Da kuma can ma da kake rarrafe da ƙafa huɗu kake, hannu biyu ƙafa biyu kana rarrafawa. Sannan ga dabbobinsa masu ƙafa biyu daban, masu ƙafa huɗu daban, duk irin waɗannan abubuwan. Allah subhanahu wata'ala ya ce to yanzu da ayoyin nan suka bayyana suka yi yawa, la ikraha fi dini, babu tursasawa a cikin addini. Kowa mai hankali zai ga ayar Allah ta ishe shi yayi izina, ka yi abin da Allah ya ce ko kar ka yi abin da Allah ya ce. Dukkan ga sunan ayoyi da yawa sun bayyana a sammai da ƙasai, babu abin da aka ɓoye maka. Allah ya ce qad tabayyana rushd min al-ghay. Allah ya ce shari'a ta bayyana, ta bayyana akan ɓata, gaskiya ta bayyana akan ƙarya, duk zaka iya bambancewa ka bayyane, ka bambancewa kanka. Faman yakfur bi tagut, Allah ya ce wanda ya kafircewa dagutu, wato zalunci da shirka, wanda ya kafircewa shirka wa yu'min billahi, ya imani da Allah subhanahu wata'ala, faqad istamsaka bil urwatil wusqa, ya riƙe babban hujja wacce Allah subhanahu wata'ala ya umarce shi da ita. Allah ya bashi wata baiwa ta riƙe lan fisama lalaha, babu kuma wani bambanci da zai ce wa Allah ai ban gane kaza ba ne, a'a na gane kaza, ai na yi riko da kaza saboda kaza ne, a'a. Allah subhanahu wata'ala ya yi maka bayanin dukkanin abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce ka yi shi, gashi nan ya bayyana maka. Babu wanda zaka bauta wa sai Allah, babu abin bautawa da ma sai shi. Ka yi imani da Allah, ka tabbata akan gaskiyarsa, ka tsaya akan hanya madaidaiciya, ka riƙe addinin Allah da ƙarfi da wani dalili lan qita'a lahu, babu abin da zai yanke maka wannan riko na addini saboda gaskiya nan da ka tabbata da shi. Allah ya ce wallahu sami'un, Allah kuma mai ji ne na zantuttukan bayansa, al'alimu mai masani ne kuma akan dukkan niyyar da take cikin ran bawa ma ba sai ya fito ya yi magana a kansa ba. Dukkan abin da yake zuciyarka Allah ya sani, ba sai ka fito ba ka yi bayaninsa, Allah shi kaɗai ya san abin da yake cikin zuciyarka. Wa af'alihim, da kuma ayyukansu, dukkan abin da yake bawa yana yi Allah ya sani. Idan aikin da kake saboda shi kake, Allah ya sani. Idan aiki da kake saboda a gani ne, Allah ya sani. Allah shi kuma ya ce sai jazihum ala zalika, shi kuma zai yi sakamako akan wannan. Da aikinka da niyyarka da maganarka duk Allah shine yake tabbatar da abin da kake nufi a cikin zuciyarka.